Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mai tare da Google Hausa TV, barka da wannan lokaci. A yanzu kuma insha Allahu a yau za mu wani bidiyo cikin mintuna kaɗan yanda za ka cire background ɗin kowane bidiyo. In ba a manta ba, a KineMaster ko a KineMaster, lokacin da muka yi tutorial ɗin cire background, mun faɗa cewa sai plain, idan background ɗin ya zama kala ɗaya ne kaɗai na bidiyo, shine za ka iya cirewa ta hanyar chroma key. To amma yanzu shi a wannan za ka ga wani lokaci background ba guda ɗaya ba ne, ba kala ɗaya ba ne, kaloli da yawa ne. To amma shi a wannan application ba ruwansa, ko background nawa ne, zai focusing ne akan wane ne a gaba, waye ne yake magana. Don haka wannan shine application ɗin da za mu yi amfani da shi. Insha Allah za mu gwada yadda cikin sauƙi za ka iya cire background ɗin kowane bidiyo ka canza masa kuma background. Idan baka da application ɗin, insha Allah za mu sa link a ƙasa yanda za ka je wato website namu na Google Hausa TV ka yi downloading. To bari mu shiga CapCut. CapCut. To yanzu ga mu a cikin CapCut. Abu na farko, za ka danna new project. Gashi nan, da ka danna new project, wannan alaman abun nan ɗin, gashi nan new project. To mun shiga new project, zai kawo ka nan cikin wato wayanka. In aka lura za a ga videos ko photos. To wannan abun da ka fara zaɓa a nan shine background naka. Ba bidiyon da zaka cire background zaka ɗauka yanzu ba, a'a, bidiyon da zaka sanya shi a mazaunin mai background ko hoton da zaka sanya shi a mazaunin background shine zaka wato selecting yanzu. Yanzu let's say za mu bari mu ɗan abun nan, bari mu ɗauki wannan bidiyon. Oh, bari mu ɗauki wannan bidiyon. Let's say shi muka ɗauka a mazaunin shine a background namu. Let's say shi muka ɗauka a matsayin background namu. In aka lura za ga edit a ƙasa, ga audio, ga text, ga sticker, ga stickers, ga overlay, ga effects ko ga filters, ga format, ga canvas, ga adjust. Wannan duk daga baya za mu wannan. Amma wannan ɗin akwai buƙatuwan a yi shi ne saboda mutane da suke cewa to ya za su yi su cire bidiyon background na bidiyon da ba kala ɗaya ba ne a bayan. To albishirinku, wannan application cikin sauƙi, cikin mintuna kaɗan zai cire ma. To yanzu mun ɗauko background namu, mun ɗauko background namu, gashi nan. To abu na biyu da za ka yi, in ba manta ba, wato KineMaster za a ga layer. To a nan kuma overlay. Mene overlay? Wannan kenan. Eh, wannan overlay. Wannan shi za a shiga. Shi za a shiga. To idan muka danna overlay, kun ga ya ce add overlay ko? Ta iya yiwuwa ka sa guda ɗaya. To shi yasa da ka danna ba zai kai ka zuwa ciki ba, sai ya gwada ma add overlay. To add overlay, muna so mu ɗauko bidiyon da za mu ɗora a kai. Ga bidiyon Sheikh Aliyu Rashid, ga wani bawan Allah, wani malami daga Gombe. To yanzu mu ɗauki misali na Sheikh Aliyu Rashid ko Makarfi. Mun yi selecting guda ɗaya ko za mu iya selecting a da yawa. To amma dai guda ɗaya, mun ɗauki guda ɗaya. Ga add a ƙasa, ga add nan, ga add nan a ƙasa. To mun yi adding, gashi nan bidiyon mu, gashi na motsa shi, gashi ya zo. Za ka iya ƙara girmansa ka rage.
To amma yanzu a wannan yanayin gashi tunda ya zo haka misali ko, to menene mataki na gaba? Ya za a yi mu cire background ɗin Sheikh Aliyu Rashid ya zama kamar Sheikh Aliyu Rashid yana kan wannan bidiyo na bayan mu ne? To a ƙasa speed, volume, waye waye waye, za ka yi ta scrolling sai ka zo nan, remove background, remove background, gashi na ana remove me background. To remove background da ka danna shi kuma ya zamo cewa hannunka yana kan gashi nan. Idan na selecting bidiyon da zan cire background, za a ga gashi wani farin abu ya wannan ɗinsa ya zagaye shi. Idan na ƙara dannawa, kun ga ya ɗaga. In na danna shi ne sai bani option. Gashi yanzu idan za mu iya zuwa har ƙarshen sa ko ga ƙarshen bidiyon. Kaman KineMaster za ka iya rage shi, za ka iya rage bidiyo ɗin. Misali yanzu bari rage shi zuwa sakanni saboda tutorial ne a gurguje. Bari mayar da shi kamar sakan 10 dokar ya ci time sosai. To na mayar da shi zuwa sakan 10, sakan 10. To yanzu na danna kan shi, ga remove background, na danna remove background. Ƴan uwa, abu mafi muhimmanci da na manta ban faɗa ba, dole sai intanet ɗinka yana kunne. Kun ga yanzu gashi yana cire background ɗin, gashi yana gwada remove background, gashi yana ta irgawa, yana ta irgawa cikin sauri. In aka lura gashi har ya cire, bai gama ba ne. Dole wannan application ɗin shi da data yake amfani, da data yake amfani. Background remove ya gama cikin sauƙi. Still za mu iya ƙara, wato za mu iya ƙara wannan ɗinmu, misali mu ƙara girmansa ko mu rage. Gashi yanzu idan muka saki bidiyon, za a ga abu ya yi successfully, gashi.
Mai shiga tsakanin masoya ya raba sai ya haifar da fitina shine mafi sharri a cikin shekarun mutane, wanda yake gulma gulma.
To kun ga yanzu gashi nan cikin minti kaɗan, cikin minti abin nan ba yawa, wanda inda a ce background ɗin wani kala ne daban, wato kala ɗaya ne, shi ma akwai yanda ake yi. Idan ka danna kansa ka je can gaba, can gaba, can gaba, can gaba, can gaba, za a ga me? Ga chroma key nan, ga chroma key nan a nan gurin. So in ka yi amfani da chroma key kamar yadda ake a KineMaster, zai cire ma. Yan uwa, a taƙaice kenan, kowane bidiyo yanzu idan kana so ka cire background, kawai ka kawo shi wannan CapCut, an gama. Domin a downloading CapCut, mun saka link a ƙasa insha Allah, wanda zaka samu a website namu, a kai downloading kyauta. Yan uwa, kada manta yi subscribing na Google Hausa TV domin samun fa'idoji masu tarin yawa. To yan uwa, wannan tunda na sama yana da tsayi sosai, kar ya ɓata mana lokaci wajen saving, bari yi cut nashi, split. Yanzu kun ga split nan a farko shine rabawa, rabawa. Yanzu haka na raba kenan. Kun ga gashi wannan daban, wannan daban. To bari in goge wannan ɗin, ga delete nan, na goge shi. Kun gani, iya nan ne. Yanzu akwai abubuwa da yawa da za ka iya ƙarawa, 'yan uwa. Akwai, in aka lura za a ga akwai su text, akwai waye, akwai waye, akwai waye, wanda duk mutum zai iya ƙarawa. Zai ka iya ɗora voice ma, za ka iya ƙara girmansa, wato gudunsa, za ka iya sanya wato wani style ko ka sanya wani animation da dai sauransu, ko ka ƙara volume ɗinsa misali, ko ka rage.
Mai shiga tsakanin
To kun gani wannan ƙara volume ɗinsa, gashi misali na
Mai shiga tsakanin
kun ga ya ƙaru. To yan uwa, domin saving za a ga a sama, za a ga nan gurin, za a ga nan gurin. To nan wannan 720 ɗin, idan ka shige shi, idan ka shiga, in ka shiga 720 ɗin nan, wato girman Quality ɗin bidiyon ne. Za ka iya ƙara ka kai shi 1080, za ka iya ragewa ya dawo mai 480 misali, a haka kake so. Sa'annan ka danna back, ka danna back. Na gefen shi, wannan alaman da ke gefen 480, kana danna shi, kaga exporting. Yanzu kana saving kenan, kana saving. Yana gamawa, za ka iya playing, za ka gan shi a cikin wayanka, za ka iya kai shi yadda kake so. Kun gani, share to TikTok, WhatsApp, waye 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 waye. Kawai ba haka bane, ba so kake ba, sai ka danna done a can sama. Shikenan 'yan uwa, an gama. Mun gode da kallon a wannan bidiyo. A cikin wato mintuna kaɗan an cire background na kowane bidiyo. Da fatan za a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing domin mutanenmu su amfana da wannan fa'ida ɗin. Ko da bidiyoyin malamai ne, short short kake cire background ɗin, kana sa a wani background naka saboda ya bambanta da na mutane, na wani faɗakarwa ko wani abu makamancin haka. Wato lallai za a amfana sosai sosai. Kana da buƙatan ka koyi irin wannan, musamman 'yan uwan masu social media. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode.